Babi na 47, tahni'atul maulud lahu wa jawabu. Tahni'atul maulud, taya murna da ake yi na al-maulud, al-maulud la, tahni'atul maulud la, wato taya murna da ake ga wanda aka masa haihuwa, shine alwalid awil walida. Ka ce tahni'atul walid aw tahni'atul walida, wato taya mahaifi ko mahaifiya murna in sun samu karuwa ta haihuwa, wa jawabuhu, da kuma amsar da ya dace baba ya bayar ko uwa ta bayar in an yi congratulating ɗinta ko shi akan karuwar haihuwa da suka samu. Mafhum? Tayyib. Bismillah.
بارك الله لك في الموهوب لك، وشكرت الواهب، وبلغ أشده، ورزقت بره. بارك الله لك في الموهوب لك.
بارك الله لك في الموهوب لك.
وشكرت الواهب.
وشكرت الواهب.
وبلغ أشده، ورزقت بره.
ورزقت له ورزقت بره. ويرد عليه المهنأ فيقول:
بارك الله لك وبارك عليك وجزاك الله خيرا ورزقك الله مثله وأجزل الثواب وأجزل ثوابك.
Wannan addu'a guda biyu da ustaz ya karanta, na farko shine addu'a da kake yi wa wanda aka masa haihuwa. Addu'a ta biyu kuma shine amsar da ya dace ya baka. Wannan addu'a a magana mafi inganci asalinta ba hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A magana mafi inganci ijtihadi ne na ɗaya daga cikin tabi'ai da ake ce masa Al-Hasan ibn Abil Hasan Al-Basri rahmatullahi alai. Al-Hasan ibn Abil Hasan Al-Basri rahmatullahi alai, shi ake cewa Hasan Al-Basri, amma asalin sunan shine Al-Hasan ibn Abil Hasan Al-Basri, shine cikakken sunansa. Ijtihadi nasa ne wanda yana cikin Tuhfatul Wadud li Ahkamil Maulud na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai a shafi na 349, cewa idan aka maka haihuwa, in wani ya gamu da kai, abin da ya dace ya gaya maka ko ka gaya wanda aka haihuwa shine barakallahu laka fil mawhubi lak, Allah ya maka albarka a cikin al-mawhubi lak, abin da aka haifa maka, wa shakartal wahiba, kuma Allah ya baka ikon gode masa me wanda ya baka. Waye baka haihuwan? Shine Allah. Shine wa shakartallaha kenan, ya zama kaman Allah ya baka ikon godiya gare shi, shine wa shakartal wahiba. Wa balaga ashudda, Allah ya sa ɗan ko ‘yar ta kai ƙarfi, Allah ya sa su kai ƙarfinsu, wato Allah ya tsawaita kwanansu a more su. Moransu nan ba sai kai ba. Shi yasa iyayenmu suna da wata al'ada mai kyau. Za ka ga iyaye tun a da, ko akwai saɓani idan mata biyu suna yi mijinsu ɗaya ko uku ko huɗu, iyaye na da ba sa cutar da ɗan wance, sai su ce ɗakan ai na kowa ne. Ɗa na menene? Na kowa ne. In aka samu gida da ake da haɗin kai, sai ka tashi ma baka gane wace ce mamarka ba. Akwai waɗanda muka tashi da su a gida ɗaya, wasu suna ma biyarin sunan mahaifinmu ne. Ba a taɓa sani bari na a gidanmu na san cewa asali ba babanmu ya haife su ba, har ga Allah sai ina sakandare na gane, saboda ba mu da bambanci da su. Kuma ran da na gane na cewa mahaifiyata, wane kan babanmu da, sai ce, waye gaya maka baban ku ɗaya mana? Waye gaya maka? Wai kar ma a ce maka ba baban ku ɗaya ba, ɗan riƙo ne ko wanda ake kula da shi ne, Ka je ka rena shi ko ka walakanta shi, ka ce ba baban ku ɗaya ba, ba za mu a bari ka sani ba. Saboda me? Saboda irin nagarta ta iyayenmu. In a gidanku akwai mai gadi, sunansa Baba Mai Gadi. In akwai mai sai da ruwa, dattijo, sai a ce Baba Mai Ruwa. In akwai mai kawo ice, sunansa menene? Baba Mai Ice. In akwai tela, sunansa Baba Tela. Saboda mai wai karka walakanta wani, kowa baba ne a wurinka. Amma a yanzu fa, yanzu ya ake? Bare ku 'yan Abuja, 'yan bariki, 'yan bariki, 'ya'yan ma yanzu ba sa Hausa, ba sa Fulatanci, ba sa Kanuri, sai Turanci, sai Turanci. Sai ka wai shi uban wai ya fi ƙarfin wai ya musu Hausa ko ya musu Fulatanci ko ya musu Kanuri, wai sai Turanci ake yi. Kuma abin takaici, muna ta Turancin, ba su ma muna yi ba. Ina ruwansu? Ina ruwan Bature da kai kana Turanci a Najeriya? Ina yi kula ka? Mun tashi yanzu duk yarenmu yawanci an manta su. A cikin Fulani musamman, zan taɓo na North West, arewa maso yamma, ina zaton kashi 10 cikin 100n Fulanin wurin ba sa jin Fulatanci. Wani ma ba Fulatan ne, amma saboda tsabar bai ji ya mamanta Fulatan, ya zama shi menene? Ya zama shi Bahaushe ne kadai, bai ma ji. Amma an kada sai ka ce, "Eh, kakanninmu ai Fulani ne." To kai ka canja tun aka yi, kai ka canja. So to ita Fulatancin yan Abuja ma kin Hausan ma yan Abuja kinta suke yanzu. Akwai gidajen da ba a Hausa. Kuma shi din ya je zai tafi London din, kuma ya je ya faɗa ka riƙe shi, ya yi awa 6 a riƙe da kirin saku ya sha, saboda ba a yadda da shi ba. Shi kuma a gidansa ba a Hausa, ba a Fulatanci, ba a Kanuri, sai me? Sai Turanci da ko kake ji. Kuma yanzu mun kai matakin da wai wanda ma bai iya Turanci, wai ana ganin sa wai is not an intellectual a Nigeria, wai is not an intellectual. Idan aka iya haka yanzu kenan duk ƙasashen Larabawa da official language su Arabic ne, they are not intellectuals. Yanzu duk kimiyya da fasaha na fourth industrial revolution da ake a China, suna sahun farko yanzu a duniya, ba da Fulatanci suke ba, da Chinanci suke yi. Ka je ka ga South Korea, da yarensu suke karantarwa. Ka ga technology, su ne leading nations a duniya a technology, ba ma wanda ya iya Turancin. In ka fita a Europe din, daga Ingila, in ka shiga Germany, Jamusanci ake yi. In ka je Italy, ba Turancin ake ba. In ka je Spain, ba Turancin ake yi ba. Amma mu anan muna dako. Kuma wanda ma bai iya ba, ganin su ake ba kauye, wai daƙiƙi. Wani ya haddace Qur'ani, ya sha hadisai, yana Larabci kamar ruwa, amma har yanzu ba a yadda da shi mai ilimi bane, kuma ba a yadda shi mai fasaha bane. Amma wanda ya karanta history da Turanci, ya haddace duk asatirul awwalina, shi intellectual ne. Kuma ya yadda shi musulmi ne, ko bai iya Fatiha ba, kuma a karatu bai je ko fala saddaka wala salla ba, ya gudu a tsangaya, amma shi intellectual ne. Haba jama'a, kai ka ji wani hukunci. Kuma yanzu muna da wanda suke ga wai masu addini daƙiƙai ne. Addinin da duk abin da za ka yi a duniya shi yake baka guidance, shi ne linzaminka, amma wai gani kake wai mai addini akwai abin da ba zai sa baki ba, wai bai sani ba. Allah shi samu wanye lafiya. Wa balaga ashudda, Allah ya sa ya kai ƙarfinsa. Wa rizqta birra, kuma Allah ya azurta ka da nagartansa, wato Allah ya sa ya zama salihin bawa. Shine Allah ya wa rizqta birra, Allah ya sa a azurta ka da nagartarsa. Wa yuraddu alaihi almuhanna, wanda kuma ake masa wannan tahani'a din, fa yaqulu, sai ya ce, wannan addu'ar farko ta ce ta Al-Hasan ibn Abi Hasan Al-Basri rahmatullahi alaihi, wannan ta biyu kuma ijtihadin yan bayansa ne. Shine sai ce barakallahu laka, Allah ya maka albarka, wa baraka alaika, kuma Allah ya sanya albarka a kanka, wa jazakallahu khaira, Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi, wa razaqakallahu mithla, Allah ya baka irinsa. Kai ma idan Allah zai baka aihuwa, ya baka irin wanda ka roƙa min mai nagarta. Wa ajzala thawabaka, Allah ya yawaita ladanka kan addu'a da ka mini. So shi yasa addu'a ma in haihuwa ma aka yi ana addu'a, kamar yadda ake a aure, za mu karanta gaba. Haihuwa bisa ga ijtihadin magabata ana yi, sun yi ne kuma ganin dukkan inda Allah ya ba mu labarin haihuwa a Qur'ani na annabawa, sukan yi godiya zuwa ga Allah da ya ba su haihuwa. Ba lokacin kawowa saboda ina kamar lokaci ya ja. Saura minti nawa? Minti 1.
Eh, to ai sai mu dakata in minti ɗaya ne. Insha Allah sai mu tashi akan babi na nawa? Babi na 48 ko? Insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya sa abin da muka karanta ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu.